Kira ga shugabannin ƙasar masu albarka, duk da samun nasarori da shugabannin ƙasarmu FDS suke samu a cikin ƙasarmu ta Nijar, dangane da hare-haren da ake kai cikin ƙasarmu ta Nijar da kuma ta'addanci nan da can da ake kai, duk da haka sojojinmu FDS suna samun nasara. Ga wani kira da nake yi wanda mun shayi na yi, ina ga wannan kira na shayi na fiye da shekara 4 na yi kira wannan. Kira wannan shine, duk ƙasashen da suka ci gaba, harakokin sadarwa ko kuma abin da ya shahi intanet na ƙasa ba ga hannun baƙi suke ba, kuma ba ga hannun 'yan kasuwa suke ba, ga hannun gwamnati suke. Barin kamfanonin sadarwa ga hannun 'yan kasuwa, surtu waɗansu baƙi, yana iya ka cikas mai yawa ga ƙasar Nijar. Idan muka ɗauki kamfani na Airtel, kamfani ne na ƙasar Indiya, shinta ɗan kasuwa ne. Idan Turawa suka ba shi kuɗi masu yawa, ba zai iya karkata sadarwa ta zan zuwa ga 'yan ta'adda ba? Tambaya ta farko kenan. Mai Moov ɗan Cote d'Ivoire ne, kun sani kuma ƙasanmu da Cote d'Ivoire da shugabannin Cote d'Ivoire akwai takon saƙa. Shinta wannan mai kamfanin ba zai iya raida a yi kuce cikin kamfanin shi ba, saboda shi ɗan kasuwa ne, kuɗi yake nema? In muka diba kamfanin Zamani, na wani ɗan kasuwa ne da wani ɗan Mali. Waɗannan mutane ba za su iya karkata kasuwancinsu kuɗi akan tsaron ƙasar Nijar ba? Yau in kuka diba ƙasashen waje da dama, kamar su Libya, su Algeria, su Cote d'Ivoire da dama, Airtel da Moov da Zamani ana saida su kamar yadda ka sa ana saida sukari a kasuwa. Wannan duka kuskure ne wanda ya kamata a gyara shi. Babu wata ƙasar da ake barin kafafen sadarwa wasu ƙasashe suna amfani da su. Kada ku ga shugabanni kuɗin da ake baku na haraji sun yi muku kamar bisa ga tsaron ƙasa. Tsaron ƙasa, harkar sadarwa tana ba da gudunmawa 100% bisa ga tarwatsa ƙasa ko bisa ga kawo tsaro a cikin ƙasa. Duk wata ƙasa da ta ci gaba, kafafen sadarwa ba a ba 'yan kasuwa su, gwamnati yake da su. Saboda mi? Saboda tsaro na ƙasa. Yau ku diba yadda Larabawa suke saiwa Airtel da Moov da Zamani daga ƙasar Nijar suna kawo ta ƙasar Libya, wanda wallahi zaka ishe Balarabe guda sau Moov da Airtel da komi fiye da ta miliyan 100 ya zaka yana saidawa. Waɗansu ma suna saida ta, suna ƙirƙira ta ma suna saida ta. Ba mun ce gwamnati ba ta ƙoƙari ba, wannan abu ya kamata a dace su da shigowa Airtel ƙasashen waje ana saidawa. Shin ta ba ku ganin wani zai iya sayan su ya ba 'yan ta'adda su su yi sadarwa a cikin ƙasa? Shin ta ba ku gani bai dace ba a ce gwamnati ce ta mallaki kawayen sadarwa fiye da wasu 'yan kasuwa? Wannan abu ya kamata, idan tsaro muke nema, to kawayen sadarwa bai kamata a bar su ga 'yan kasuwa ba, a bar su ƙarƙashin gwamnati, gwamnati ya zan kula da su saboda sadarwa, saboda abin da ya shahi tsaro na ƙasar mu ta Nijar. Yau kun gani duk tsaron da muke fama da shi, duk abubuwan da kuke gani yana hitowa ne bisa ga abin da ya shahi sadarwa. Ya kamata wannan Airtel da Moov da sauransu su zama mallaki na ƙasa, wanda ba mallaki na wasu étranger ba, waɗanda ana iya game kai da su su saida. Saboda mi? Saboda 'yan kasuwa ne. Ɗan kasuwa riba yake nema, ba tsaro yake nema ba. Kira ne ga gwamnati, buɗaɗɗen wasiƙa ga shugabannin ƙasarmu masu albarka. Sannan 'yan uwa, abin da muka ga bai ya shigo muna wanda ba mu raida da shi ba, mu sanar da hukuma. Yau ku diba ga yanda, imagine ƙasar Libya yanzu, in kuka diba kuka gani, in za ka sayan puce wadda za ka saye, dole sai ka zaka da fasfar ɗinka ka bada, sannan a yi identifying ka, a baka ɗa biyu ne, bakin ɗa biyu ake baka. Yau ku diba Airtel ko Moov ko Zamani, za ka sayan su bisa titi, ka zo ka aikata abin da kake so ka yadda abinka, baka damu ba. Kenan a san da cewa kuɗin harajin da ake ba ƙasa Ba su bane da mahimmanci, tsaron ƙasanmu shine da mahimmanci. Wannan bidiyo ina son duk wanda ya gan shi, dan Allah ku watsa shi ya je ko ta ina, gwamnati ta ɗauki responsibility bisa ga hana hitowa da Airtel ƙasashen waje da Moov da sauransu da ake saida ko ta ina kamar ana saida goro.
Ban sani ba 'yan uwa ko kun fahimci wani abu daga cikin labarin da yake yawo na harin da aka ce an kai a filin jirgi Yamai, ko aka yi yunƙurin kai, Allah ya kare. An faɗi wata tasha daga cikin tashoshin nan sun faɗi cewa ko sun zargi, sun faɗi cewa ana zargin daga cikin manyan motocin nan masu jigilar mutane na karkar ɗin, ana zargin wata daga cikinsu da shigowa da 'yan ta'adda ko kuma yi musu hanyar su shigowa. Wannan kuma shine nazarin da ya kamata ka tsaya kai da kanka. Mutanen nan kana ganin su ma'arufu, sanannun mutane ne, babu irinsu a cikin garin Yamai. Abu na farko kenan. Abu na biyu, shigarsu ta bambanta da shigar mutanen Yamai. Abu na uku, tarin wannan makaman ta ina suka bi da su suka shigo cikin Yamai da wannan tarin makaman? Sannan shin ka tambayi kanka, wannan taksid da baban da aka samu tattare da su, ina suka samu su? Idan babu haɗin kai cikin al'amari na 'yan ƙasa wanda suke da damar da za su iya musu wannan alfarmar, shin ta ya aka yi wannan mutanen suka shigo? Tambayoyi ne da suke buƙatar amsa. Ƙwace takasi takasin ne suka yi, suka shiga takasin suka dumfafi wannan gurin, ko kuma menene ya faru?
Rana ya ce yau za a bar mu TikTok, mu 'yan Nijar masu faɗan labarin kokuwan gargajiya. Saboda ranan nan fa akwai kokuwa. Ga Usman Hassan, ga Tsalha Mamman, ga Rabi Umaru, ga Murtala, ga Zakiru, ga Aibo, ga Sani Abu, ga Ayuba Hassan. Akwai fa 'yan kokowa na rantsi ga Abdurrashid Shago, durgu durgu. Har uban nan kai. Ga wa yake da suna a ɗaga a buga. Ku tuno sunan shi. To bari in gaya muku sunan Tsahir Milele. Gaskiya wannan kokowa ina wallahi na matsu je si pressé kuwa a fara wannan kokowa. Saboda mu da an fara kokowa TikTok dai sai da ku sha mu lafiya. Eh, sai mun kawo kuma sai kowa ya kalla insha Allah, kuma sai mun faɗi ra'ayinmu. Amma ni ina nan ina jira in haɓo war haka dai an gama insha Allah, kuma war haka mun zo muna ta faɗa ma al'umma. To wanga karan dai har yanzu ban ji dai an fara cika baki ba. Yaya? Kuna da mai kara namu koko sai mun je bidiyo? Har yanzu babu wanda na ji ya fara fitowa ya fara cewa kaza da kaza, kaza da kaza. Koko ya ne dai sai an dai je hilin an gaya za ta kaya. Adar garin maza hukuncin mata. Nan ne sarautar kokuwan gargajiya ta ɗauko asali, nan aka fara cin takobi a Adar. Kuma nan ne al'umman Maraɗi suka ɗauko wannan takobi na farko a tarihi. A yanzu kuma wannan kofi da za a yi ya kasance a Tawa za a yin shi. Yan comment section, banda son zuciya, shin wa kuke ganin zai lashe wannan kofi? Babu wanda ya san gaibu sai Allah, amma hasashe ne na yan comment section, wa kuke ganin zai lashe? Ma ɗauka comment section. Ni dai kun san dai ba sai kun tai ko ina ba, kun san dai wanda nake fatan zai lashe bi izinin lahi. Menene ra'ayinku?